Ɗaya, mun so mu fahimtar irin ja'in ɗin da ke tsakanin ƙasashen duniya wajen a yi kashin dankali, shine manya su taushe ƙanana wajen neman arziki na daudar duniya da dai sauransu. Cikin wannan tahiyar sai muka fahimci cewa abin da ya kamata ga ƙasarmu shine jami'an tsaron ƙasarmu a ƙara musu ƙwarin gwiwa da fasahohi na yaƙi na gugurmaya, saboda su ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da ma yankin Sahel gaba ɗaya. Wata fahimta da muka yi kuma, ganin cewa ƙasar Faransa an tusa ƙeyarta daga ƙasarmu ta hita ta bar ƙasar, ya kamata a ce ta samu kyaukyawan darasi wanda zai ba ta damar ta bar mu mu yi jagorancin ƙasarmu cikin mutunci, cikin walwala, kan tsari wanda mu 'yan Nijar muka tsaba ma kanmu. Amma kash, sai muka yi ta ganin akwai waɗansu abubuwa da suke ta sunno kai na wasu makirci da wasu mai naƙisa da dai sauran abubuwan da yau ƙungiyar CEDEAO da ta kasance karen farauta na Faransa, ita ma ta shiga cikin wannan tahiya, ana nema a gurɓata mana tsari da mu da AES da muka kafa. A yau, shugaban ƙasa, muna so mu ji wani irin karatu kuke ma duk waɗannan al'amura da suke faruwa dangance da sha'anin tsaron ƙasarmu da ake so a hana mu mu zamna lafiya don mu samu mu gudanar da ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ya kamata a matsayinmu mu yi ma Allah godiya bisa kai da baiwar da ya ba Nijar. Mu yi ma soja na Nijar jinjina bisa kai ga aikin da suke nan suna isar da shi, wani lokaci sai ya kai su ga rishin rayukansu, amma bai sarar da su ba, sun ka bari ko sun ka tsaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi duka 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar AES da sun ka yi rishin rayuwa bisa kai ga wannan makirci da an ka kulla muna, makirci na kafa tashin hankali don son abin duniya, don a maida mu kamar wadda ka gayi kashin dankali. Ƙasashen Turai da sun ka saba kullum su ci gaba da yi muna aikin cin amana, rishin imani, ko da ba su gadi imani ba, da rishin adalci. Muna kaiwa ta'aziyyanmu ga 'yan
Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa. Nijar ta hitar ƙungiya ta Francophonie. Wanda bai san ƙungiyar Francophonie ba, ƙungiya ce wadda suke harshen Faransanci, amma wanda Faransa ta ma mulkin mallaka galibinsu. Ko kuma ka ce bayan da Faransa ta hidda daban da wata manufa ta ci gaba da mulkin mallaka. Tun daga lokacin da Faransa ta bada independence, wai incin kai, dama incin kai na wayo ne, sai ta dawo ta haɗa wata ƙungiya, ta haɗa wannan ƙungiya ta ƙarƙashin wasu bayi da ta zaɓa, wa'annan su za su dinga shugabanta ƙasashen da ta mulka don a ci gaba da wannan mulkin mallaka. Kwatsam yanzu Nijar ta ce ta fita daga cikin wannan ƙungiya, ba ta yarda da ita ba, ba ta yarda da wannan mulkin mallaka ba, tana ta zamewa. Abinda Faransa take gudu ya riga ya faru. Ana nan kwatsam bayan awa 1 Mali ma ta fita, Burkina Faso ma ta fita. Bayan samun incin kai, jama'a, wannan ƙungiya an haɗa ta ne, ku dura ku gane, saboda menene yake tabbatarwa har yanzu ƙungiya tana cikin ƙarƙashin mulkin mallaka. Kowace shekaru 5 ko kuma shekaru 3 Faransa take ɗauko kuɗi 3 miliyar sai ta ba wata ƙasa daga cikin ƙasashen da ta mulka, ta ce su je su yi biki, su yi gine-gine, su gyaggyara wurare. 3 miliyar kacal. In ta kwashe arzikin ƙasa wajen sama ga 20, sai ta ba wata ƙasa 3 miliyar cikin shekara 3, ta ce ta je ta yi gine-gine, sai a taru wa'annan ƙasashen, a gayyaci duniya a zo a ce wai ana biki na gyaran ƙasa na ci gaba. To wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda take ƙarƙashin mulkin mallakar Faransa. Kuma duk lokacin da wata ƙasa daga cikin ƙasashen Faransa za ta yi ma Faransa bori, sai Faransa ta turo wa'annan mutanen, sai ta zo ta sa ta murƙushe wannan ƙasa, sai a zo a murƙushe ku, dole sai kun tsaya cikin wannan ƙungiya don ku ci gaba da mulkin mallaka, don a ci gaba da mulkin mallaka. To yanzu Faransa fa abu ya ƙare mata.
Kun san bayan wannan ƙungiya Faransa ko ECOWAS ma, ita ƙungiyar nan ECOWAS Faransa ta haɗa ta don dai ta ci gaba da mulkin mallaka. Ita ce ta yi ƙarfin kafa sai da ta jawo cikin ƙasashen Ingila, ta jawo Ghana, ta jawo Najeriya, ta jawo Liberia, duka ta gama duk dan ta ƙara samun dama da yadda za ta yi tana murƙushe wannan ƙasashe. Wannan ƙungiya ma'anarta da manufarta shine daman tun daga lokacin da Mali ta yi juyin mulki, sai Faransa ta yi ma ECOWAS magana da wannan ƙungiyar a taka ma Mali birki, kar a yarda Mali ta kubce, don Mali ta fara yin wasu alamu na cewar tana so ta ga kubce daga wannan mulkin mallaka. Sai Faransa ba ta yi nasara ba, ana nan kawai kwatsam sai Allah ya jeho Burkina Faso, ita ma ta yi juyin mulki. Da Burkina Faso ta yi juyin mulki, Faransa ta tsari ta tabbatar da man cewar tun da Mali ta yi juyin mulki, to fa jinin Thomas Sankara su ma ka'ida ne sai sun taho. Abinda Faransa take tsoro ya faru shine ya zo ya faru. Faransa tana nan tana yanda za a yi wa'annan bayin nata ko wa'annan ƙungiyoyin ECOWAS da ƙungiyar Francophonie su zo su yanda za su yi a danna Burkina Faso da Mali, kar a zo a jawo musu Niger. Kawai kwatsam sai Abdurrahman Tchiani ya ce gani nima. Wannan juyin mulki shine Faransa ta ce to ECOWAS da ƙungiyar nan ta Francophonie a yi yanda za a yi sai an murƙushe Niger, an ga cewar sun komo cikin wannan tafiya. Wannan ƙungiya ita ce ƙungiya wadda Faransa ta yi mata saura ita kaɗai, wadda take ƙarƙashin mulkin mallaka. Tun da kaga mutanen nan sun fara fita daga wannan ƙungiya, to akwai alamar yiwuwar cewar Faransa ta tabbatar cewar kashinta ya bushe. Da wannan ƙungiya ita ce ke zamanar da mutum ya ci gaba da kashe kuɗin sefa. To an hawo wata hanya, an kama wata hanya wadda wannan hanya in har Allah ya sa an ci gaba da binta, to dole za a kubce daga kuɗin buga sefa. Cin kuɗin sefa ya zo ƙarshe kenan. Don wannan ƙungiya ta Francophonie ita ce wadda take tsayar da mutum ya tsaya akan buga kuɗin sefar da Faransa take bugawa. Ita ce take tsayar da mutum ta kame ma makogoro a ci gaba da yi ma Faransa mulki biyayya kan mulkin mallaka. Duka shugabannin ƙasashen Afirka wanda Faransa ta yi ma mulkin mallaka, tana tattara su waje guda ne ta sa su cikin ƙungiyoyi. Wannan ƙungiyoyin ta dinga ba su umarni da aiki. Duk lokacin da wani zai kubcewa, wannan ƙungiya ita take turawa ta zo wannan ƙungiya, sai ta yanda za a yi an murɗa wuyan wannan ƙasar da take so ta kubce a dawo da ita. To yanzu wa'annan ƙasashe na AES, Faransa fa kashi ya bushe mata kawai a ciki. Yanzu tana ganin cewa lalle al'amarin fa ya fara yin ƙarfi. Yanzu abin ya ɗauki wani sabon salo wanda kwata-kwata Faransa bata san inda za ta nufa da kanta. Fita daga wannan ƙungiya da wa'annan mutane suke yi, wannan AES in tunda sun fita daga wannan Francophonie, to wannan ƙungiya shine zai tabbatar wa cewar dole yanzu su yi yanda za su yi su bugo kuɗi nasu na kansu, don su wannan kuɗin suna daga cikin wannan ƙungiya. Ita ce ake riƙe ma mutum waya don a dinga buga ma kuɗin da za a ci gaba da yi ma mulkin mallaka. To fa yanzu ta riga ta faru ta ƙare. Tun da wa'annan mutane dukkan su sun ce sun fita daga cikin wannan ƙungiya, miye makawar Faransa? Faransa fa yanzu dole ta ƙara duba ta ga cewar kar a yi yanda za a yi, dole a ƙara duba a ga yaya ne za a yi a ƙara jawo wa'annan mutane ko kuma a murƙushe su. Ba za ta barin neman hanyoyin da za ta yi ba ta ga cewar sai an murƙushe ɗaya daga cikinsu ko dukansu ma. Don haka Allah ya tona asirinta, Allah kuma ya ba su sa'a da rabo, Allah sa a yi nasara cikin wannan tafiya.